Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa Amurka bata tsinci komai ba daga harin da ta kai kan tashoshin nukiliyar ƙasar. Hukumomi a Iran sun ce harin da Washington ta kai bai yi wata illa ba sosai, face salanta na nuna tunƙaho. Sai dai bidiyonsa na farko, Ayatollah Ali Khamenei, bayan ƙarewar yaƙin ya ce batun bai wuce wasan kwaikwayo da shugaba Trump ke yi ba.
جمهوری اسلامی سیلی سختی.
Ayatollah kenan, inda ya ƙara da cewa Amurka za ta zuzuta abin da ya faru kuma ba ta tsinci komai ba a cikin lamarin. Jagoran Iran ɗin ya ci gaba da kasancewa a ɓoye tun bayan da Isra'ila ta kai musu hari tare da karɓe ikon sararin samaniyar ƙasar da kuma kashe kwamandojin soji da masana kimiyyar nukiliya. Ayatollah Ali Khamenei ya kuma ce idan aka ƙara kai musu hari a nan gaba, to ƙasashen za su yaba wa aya zaƙinta. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce ta samu gagarumar nasara a harin da ta kai kan tashoshin nukiliyar da ke Fordo a Iran. Shugaban hafsan sojin Amurka Janar Dan Ken ya ce ba zai ce komai ba da nasarar da suka samu, amma bama-baman da suka jefa sun sauka inda suke fata, kamar yadda matuƙa jiragen yaƙin suka tabbatar. Sakataren tsaron Amurkan ya zargi kafofin yaɗa labaran ƙasar da mayar da hankali kan bayanan sirri na farko wanda ya ci karo da bayanan sirrin da aka fitar kan ingancin harin da aka kai. Ya ce bayanan da hukumomin tsaro na CIA da DNA da kuma na hukumar sanya ido kan